إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وعنم على سيدنا وقائدنا ومرشدنا وحبيبنا وقدوتنا وأسوتنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين الطيبين وعلى صحابته المجاهدين الصادقين. فبعد، أما بعد، فيا إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Babu shakka dukan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har wa yau ‘yan uwa musulmi, ina sake mana gaisuwa da addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To akwai gyara da zan yi, ni ba dokta ba ce. Na gudu daga aji na kasa zuwa yi wannan, amma insha Allah dai ku yi addu'a Allah ya sa mu dace. To son Allah ne tabaraka wa ta'ala da ya tara mu a wannan guri mai albarka. Ɗan uwa, bisa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa hafathum al-mala'ika wa zakarahum Allah fi man inda. Sadaqa rasulullah al-karim. Babu shakka wato taro da muka yi a wannan guri yana daga cikin albarka da ni'ima da ɗan adam zai samu, ya samu kansa a inda ake tilawa ta alƙur'ani ko ake neman fahimta alƙur'ani, inda manzo Allah ke cewa a wannan guri babu shakka Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya wa wayannan mutane nutsuwa. Allah ya sanya mana nutsuwa, kuma ainihi rahama za ta lulluɓe su. Allah ya sa muna cikin wannan rahama za ta lulluɓe mu. Sa'an nan mala'iku za su kewaye su, kuma Allah zai ambace mu a cikin wayanda suke tare da shi, ma'ana a cikin aljanna. Allah ya sanya mu a ciki. Topic ɗina a yau da yadda Allah tabaraka wa ta'ala shine in tunatar da mu, ban zo nan don in karantar da ni ba malama ba ce, in tunatar da ni da ku a bisa wato wani wajibi da Allah ya ɗorawa musamman wayanda suke iyaye. Kafin fara magana ina so in ce mafi yawa in kuka lura an fi wa'azi da maganganu akan haƙƙin ƴaƴa, haƙƙin iyaye akan ƴaƴa. Haka ne ko? Da yawa ba a cika yin magana akan haƙƙin ƴaƴa akan iyaye ba. La'alla hakan yana da dalilin da aka samu matsala wanda yau al'ummar musulmi ba kawai sallu ala nabil karim. Don Allah ɗan saurara. Wanda aka samu matsala a guraren da musulmi muka fi yawa wajen zama, wannan dai ba sai na faɗi. La'alla gafala ko rafkanuwa ko kuma jahiltar menene haƙƙin ‘ya'yanmu a kanmu shine ya kai mu inda muke yanzu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ku tako tare da ni, ku raka ni mu je gonar Alƙur'ani, mu saurari Allah tabaraka wa ta'ala a bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inda zai mana magana a cikin suratul Tahrim. Sallu ala nabiyil karim. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. لا إله إلا الله. Wannan nida kira ne daga Allah tabaraka wa ta'ala zuwa ga dukkan wanda ke cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah bi haqqin wa sidqin. Kun ji me nace? Ga duk wacce ko wanda yake cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bi haqqin wa sidqin. In dai muna cewa la ilaha illallah da gaske ne, ba yaudara ba, ba riya ba, ba munafurci ba, to Allah ya kira mu tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku wanda kai imani na gaskiya, ku anfusakum, ku fara kare kayukanku.
Wa ahlikum nara, sa'annan ku kare iyalanku. Wani abun mamaki idan muka dubi wannan aya, ku ji wani abu, ku anfusakum, ku kare kayukanku tukuna awwalan, thaniyan wa ahlikum. Malamai suka ce wannan ahli da Allah ya ce jam'i ne. Ana jina da Allah? Jam'i ne na ahli. Ahlikum nara, ma'ana ba kawai ƴaƴan da mu muka haifa ba. Sallu ala nabiyil karim. Ba kawai ɗan da na haifa ba, a'a ɗan ƴar uwata, a'a ɗan ɗan uwana, a'a ɗan maƙwabcina, a'a ɗan wanda muke unguwa ɗaya, a'a ɗan wanda muke, shine ahalikum nara. Ku kare kanku da ƴaƴanku, zuriya, daga ainihin wata wuta. Allah ya kare mu daga azaba. Ita wannan wutar da ake so mu kare kanmu, mu kuma kare ƴaƴanmu da duk wanda muke so daga shiganta, Allah ya ce alaiha mala'ikatu. Wanda suka kewaye wannan wuta, balle ka yi zato za ka gudu, to alaiha mala'ikatu, wanda suka kewaye wannan wuta mala'iku ne, ghilazun shidadun, masu tsanani, masu bushashe, wato ba su da tausayi. Sannan kuma la ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba wa Allah wajen umarnin da ya musu na su azabtar da wanda ya saba masa. So a wannan rana ba maganar bribe, a wannan rana ba maganar dangantaka, a wannan rana babu maganar wannan shugaban ƙasa ne, wannan permanent commissioner ce, wannan wane ne. A'a, la ya'suna Allah ma amarahum, wallahi ba su saba wa Allah a bisa umarni da ya cewa a jefa mutum a wuta. Allah ya tsare mu. Wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma abin da aka ce su yi na azabtar wannan, wallahi haka za su. La ilaha illallah. So da wannan aya nake so in buɗe discussion da za mu yi yau ni da ku akan maganar ƴaƴanmu. Sai nake so in ce, in muka ajiye a gefe fahimtar wannan aya, ashe muna da aiki a gabanmu na kare kanmu daga shiga wuta, kuma mu kare ‘ya'yanmu, zuri'armu daga mene? Daga shiga wuta. To sai na sake, sai na dubi wani hadisi wanda ya ruwaito wannan hadisi, Abdullahi Ibn Umar bin Khattab, shi ya ruwaito wannan hadisi wanda muttafaqun alaihi, yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, فالإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة والرجل راع في أهل بيته ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والعبد راع في مال سيده ومسؤول عن رعيتها. ثم يقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Wallahi sai da tsigar jikina ta tashi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan hadisi da aka ruwaito daga Abdullahi Ibn Umar bin Khattab radiyallahu anhuma, yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, as-sadiq al-masduq alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha, 'allamahu shadidul quwa. To wannan annabin da muka sani da wannan sifa, as-sadiq al-masduq, yace wata rana ya ce kullukum, dukkanku masu kiwo ne, sannan kuma dukkanku za a tambaye ku amanar abin da aka ba ku kiwo. Kada wani ya shiga ya koya wani gada-gada. Sai aka fassale magana, sai aka ce fal imamu ra'in, shugaba, shugaban ƙasa, gwamna, ministoci, kwamishinoni, principals, headmistress ko headmasters, kowannen ku ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. A inda aka ɗora ka, wallahi kiwo aka baka, kuma za ka bada account.
Warrajul, miji, ra'in fi ahli baiti, mai kiwo ne akan duk wani wanda ke raye a cikin gidansa na ahalinsa, mata da 'ya'ya. Wa mas'ulun an ra'iyati, kuma wallahi gobe kiyama sai ya bada account dalla dalla, yaya aka yi da wannan matar ko da wannan matar ko da wannan 'ya'yan. La ilaha illallah. Wal mar'atu, mace ke din karki ce kin buya, ra'iyatun fi baiti zawjiha, mai kiwo ce a cikin gidan mijinta, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, in ji manzon Allah, kuma wallahi sai an tambaye ta abin da aka bata kiwo. Wal abd, hatta bawa ko mai aiki, kun san ma'aikata a sace albasa, a sace shinkafa, duk kun san wani abu ko a cinye nama, a bar kashi, musamman kin tafiya kin bar mata yaya ko a shanye madarar yaro, a kada mai kauri a shanye. Wal abdu ra'in fi mali sayyidi, wanda aka ɗora shi akan ya lura da dukiyar mai gidansa, wallahi shi ma mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyati, kuma gobe kiyama sai ya bada akan. Wannan magana aka ce Abdullahi Ibn Umar ya kasance kullum daga cikin maganar da kullum ake rubuta duk ko ina in ya zauna yana faɗa, sai ya ce me akwai wata magana da yake cewa alwalidu mas'ulun 'anil walad wal waladu mas'ulun 'anil walid. Uba, wallahi ba za ka wuce ka shiga aljanna ba, wallahi sai ka ba da ƙididdigar duk abin da kai na tarbiyyar ɗanka har ya kai lokacin da aka fara man rubutu. Haka na ‘yarka mace, haka ke ma uwa. Sannan shi ma ɗan ko ita ma ‘yar ba za ta wuce ta shiga aljanna ba, wallahi sai ta yi bayanin irin hidima da kyautatawa da aka wajabta ta yi daga ranar da aka fara mata rubutu har ranar da Allah ya raba ku. Babban magana. To ‘yan uwa musulmi, da yawan mu muna ɗaukar ‘ya'ya milkiya ce, ɗana ko ‘yata, mijina, gidana, irin wani alfaharin ko? To, ɗa mas'uliya ne tukun ƙablal milkiya. Aiki ne, wahala ce wallahi. Kafin wannan ɗana, ‘yata, wane ne, na aiki ‘ya'ya, na yi waye. Da ɗan adam ya san abin da ke kan shi akan kowane ɗa da ya haifa, da ina ga daga cikinmu da yawa wallahi fara'a ma ba za mu dinga yi. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina. To ƴan uwa, babu shakka ɗa abin so ne, ɗa kyauta ne, ɗa baiwa ne, ɗa ni'ima ne asasan asasiyan, ɗa ni'ima ne, ɗa baiwa ne, ɗa kyauta ne, alkhairi ne, amma kuma yakan iya koma ya zama akasi. Allah ya tsare mu. Idan ba yi ne ba, ba yi wajibin nan da za mu tattauna yau ba, ina fata an gane. To ta yaya ne ni da ke muka yadda cewa ɗa kyauta ne, baiwa ne daga Allah? Bisa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha'u, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukura, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ku ji wani shimfiɗa da ya tukuna aya. Ana saurare? Ku ji shimfiɗa da shi Allah zai wa kansa. Kafin yayi magana yaya sai ce lillahi mulku samawati wal ard. Kai mai karatu ko ke mai karatu, ki sani yaqinan, ki yadda, ki sallama, lillahi mulku samawati wal ard. Wallahi mulki na sammai ga baki ɗaya da abin da ke cikinta, da mulki na ƙasai da abin da ke cikinta, na waye? Ya khluqu ma yasha. Kun ji me yake? To tun da nashi ne, ya khluqu ma yasha'u, ku sallama ku bar masa, shi yake halittar abin da ya so. Ana jin mu da Allah? Ya khluqu Shi ɗin Allah shi yake halitta abin da shi ɗin Allah yake so. Saboda haka, bisa haka sai yake yahabu liman yasha'u inasa. Shi Allah sai ya yi kyauta ga wanda yake so, sai ya bashi mace ko kuma mata. Zan dawo wannan kan maganar ya aiwar ‘ya'ya mata da aiwar ‘ya'ya maza. Kuna jina? Kuma musamman wannan maganar ina so na ji daɗi, ko da yake maza ba su da yawa nan, amma na san wakilai ne, mandubai ne na mazan da ba sa wannan wurin. Kuma na ji daɗi da Malam Disina yake cewa zai saka a TV, saboda haka zai isa in Allah ya sako ne ga maza daga Allah tabaraka wa ta'ala. Ku ji wani abin mamaki, da zai fara maganar kyauta sai ya fara da wa ya habu liman yasha'u inasa, sai ya fara ‘ya'ya mata. Akwai hikima a wannan. Sannan zai ce wa yahabu liman yasha'u dhukura, kuma sai ya yi baiwa, ya kyauta ga wanda ya so, shi din Allah ya ga dama sai ya ba su ‘ya'ya ne maza. Aw yuzawwijuhum dhukuranan, ko ya haɗa musu ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata ya ba su. Wa yaj'alu man yasha'u aqim. San shi ne kuma wani kuma sai hana. Duk inda za a duniya ko an sa cikin sai ya yi sai ya ɓare, ko ya hana ba zai bayar. Haka ne? To ‘yan uwa musulmi, daga cikin magana ta haƙƙoƙi da Allah ya ɗora mana, dole in fayyace wannan aya in kuma raba ta da wata aya da za ta biyo, domin abubuwa da ke faruwa a cikin gidajen musulmi, lal'asaf shadid, bakin ciki mai yawa a ce musulmi ke yin haka, domin da daɗewa shekara 1400 da wani abu Alƙur'ani ya ba mu labari yana tuhuma, yana zargi, yana kyama ga ɗabi'a irin ta ƙin haihuwar 'ya'ya mata, ko nuna wariyar al'umma da ake wa 'ya'ya mata a gida. Sallu ala nabiyil karim. Da zai fara, it was deliberate. Sai ya ce ya habu liman yasha'u inasa. Kenan in kaga an baka 'ya'ya mata, waye baka? Laifina ne? Laifin ki ne? Allah ne baki 'ya'ya mata. To ba abun gori bane, amma fa sai ga mai ilimi, mai imani. Amma ga jahili ko jahila ko wawiya, Allah ya tsare mu, ko wawa, to abin me? Abin zargi ne, abin gori ne, abin ne da ke gora ne. Ƴaƴan ma su zama banza a gida. Allah ya tsare mu, Allah ya gyara halin. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari har wa yau a wata aya. Ɗabi'ar wasu daga cikin mazaje ɗin nan da na faɗa muku masu ɓata rai, wanda har yanzu ba ya shafi matan, psychologically an koya mana idan na aihu ya mace sai baƙin ciki ya lulluɓe ni, saboda abin da zan gani da maganganun da zan ji a gun uba. Kun san Bahaushe, Allah ya saka Bahaushe da alkhairi, yana wata magana sai ka ji ya ce wai an kuma. Wai ne ne? Mace ne ne? Wai ba zai faɗa ba. An kuma. Ai Hausa ne suka ƙarasa magana. Ya ne aka samu sai ce an kuma? Eh, a ke ne zaki ƙarasa ba da ba zai iya. Eh, shi ba zai iya faɗa ba. Sai Qur'ani, ku saurara ku ji, sallu ala nabiyil karim. Sai Qur'ani ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Ɗabi'ar irin waɗannan maza jahilai marasa godiyar Allah. Idza bushira ahaduhum, duk lokacin da aka zo aka yi masa bushara, ku jin Allah, bushara, bushira, good news, good tidings, aka zo masa da kyakkyawan labari cewa an haifi ya mace, zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, sai ka ga fuska sanan da nan ta canza, ya yi fushi, ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi, wai har ma gudu yake yana ɓuya, wai saboda wannan mummunan labarin da aka gaya masa, shi bai so ya ga kowa ma. Sai yana taraddud, yana tunani a zuciyarsa, a yumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab.
Shin wannan ɗan ya ɗauke ta ne ya binne ta da ranta, ko kuma a ya riƙe ta ya ɗauki ƙasƙanci na shi uban 'ya'ya mata ne, shi ba za a yi gado ba, shi wane ne menene? Am yadussu, ko kuma ya je ya binne ta ina? Fit turab. La ilaha illa. Sai Allah ya ce ala sa'a ma yahkumu. Ko ku saurara ku ji tun da irin wannan hukunci da waɗannan jahilai ke yi na ganin cewa ya mace wahala ce, ya mace annoba ce, ya mace abar kunya ce. Wanda na san ba sai na kai mu labarin me ya faru har da ake binne su ko, inda Allah ke gaya mana wa idhal maw'udatu su'ilat, a ranar kiyama da za a tambaye wannan ɗan da aka binne ta. Sallu ala nabiyil karim. Ina son faɗo ta magana, ita ma ku ajiye ta, za mu koma kan haƙoƙi, ina yin shimfiɗa ne. Kuna da labarin yadda wasu sashen Laraba da suke ko lokacin jahiliya qabla al-islam. In an haifi ya mace ɗayan biyu, ko a tona rami in uwar tana naƙuda ta tsuguna a ramin mai zurfi, idan ɗan ya zo unguwar zoma na kallo, idan aka ga ya mace ce a barta ta faɗa sai a rufe, ko a barta sai ta kai shekara 7 a yi mata ado mafi kyawun ado, uban ya ɗauke ta ya fita ita bayan gari tana murna ba ta bi babanta ba ta san zai binne ta ba ne, ya tona rami ya binne ta, hayya tana gani. To sai Allah yake gaya mana a wannan rana kiyama zai yi tambaya, wa idhal maw'udatu su'ilat, Allah zai tambaye ta. Inji malaman tafsiri akan wannan aya suka ce Allah zai tambaye ta bima qutilti, wani laifi kika yi aka binne ki? Sai ta ce ya rabbi, in ji ita yar wannan karamar yarinya, sai ta ce ya Ubangiji, kamar kuna kallon ta, ya Ubangiji, qutiltu bila dhanbin, an kashe ni ba dan laifi ba illa kawai dan an haife mace. Wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, me kika yi aka kashe ki? Kuma in Allah ya maka wannan tuhuma, ka san ranar ka shiga uku. Allah ya tsare. So shimfiɗa da nake son yi ita ce na farko tukunna, mu shirya mu buɗe zuciyarmu mu yadda ‘ya'ya baiwa ce ta Allah, kuma Allah nan shi yake ba mu abin da ya so, ko mata ko maza, ko masu lafiya ko marasa lafiya, haka ne ko? Ko farare ko baƙaƙe, ko kyawawa ko akasin, ba zan ce mummuna ba, ban faɗa ba, ko akasin me? To Allah shi yake ba da mai yadda ya ne yadda ya so. Akwai wata balarabiya na karanta a wani baiti da long time, tana da miji, shi wannan mijin nata ita sai Allah ya jarrabe ta sai ya bata ‘ya'ya mata zalla. Kuna jina? Ita kuma sai ya je rangado amaryarsa. Allah da ya so ya jarrabe shi sai ya ba wa ita amarya ‘ya'ya maza. Shi kenan sai ya tare a gidan mai ‘ya'ya maza, sai ya bar gidan mai. I know you can relate. Na san wannan magana za ku relate. Na ta ce, So da aka yi wannan, sai idan kun san ba wanda ya kai bora leƙe. Kun san bora? Malama Juwairiya aiki sai ke sai bora. Allah ka raba mu da boranci. Ba wanda ya kai ta leƙe, ba wanda ya wato ana afwan. Abinda nake so in ce, babu wanda ya kai mai tsammani leƙe. Shi ne ko ya ji motsi zai leƙa ko? To kullum in ta ɗan leƙo ta ƙofar gidanta sai ta ga ɗan alhaji. Kun gane Alhaji mijinta ba ne, uban 'ya'yanta mata. Sai ta gan shi da ƴan ledarsa, na ce ashe baƙan ledar nan dai an daɗe ana yin ta. Sai ta gan shi da ƴan baƙan ledarsa, ya ɗan saka ta ta gefe haka zai gangara wancan gidan mowa. Maza ku yi haƙuri. Allah ya sa mu dace. Shikenan a wasu baitoci sai tana cewa mali abi hamza la ya'tina wa yadkhulu al-bayta alladhi yalina غضبان عنا لا نلد البنين والله ما هذا بعيب فينا إنما نحن كعرض لزارعين لا يفسد إلا ما قد زرع فينا. Tace wai me ya samu baban Hamza ne baya zuwa gidanmu mu?
Amma sai mu gan shi kullum yana shiga maƙotanmu, wai yana fushi da mu ne don mu ba mu haihuwa ‘'ya'ya maza. To wallahi mu ɗinnan mata, mu kamar ƙasa ce, abinda aka zuba shi ake ne. An taɓa shuka masara a ɗebi shinkafa? Allah ya samu dace. So me nake so nan a nan tukuna, itlaqan musulunci ya ɓata wannan tunani na fifita ‘'ya'ya maza akan ‘'ya'ya mata. To mu je, ‘'ya'ya kyauta ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Menene abubuwan da ya wajaba a gare mu mu kiyaye don ‘'ya'yan su zama ‘'ya'ya na gari? Sallu ala nabiyil karim. A saurara mu ji haƙoƙin ‘ya'yanmu. Na farko dai, shi komai dai ai tanadi ake marko. To malaman fiqh, malaman musulunci sun kasa haƙoƙi da ‘'ya'ya suke da shi akan iyayensu kashi iri biyu. Suka ce akwai haƙƙin da ‘'ya'ya ke da shi akan iyaye tun ma kafin ma a haife su. Sallu ala nabiyil karim. Kun ji me nace? Haƙƙi ne suke da shi akan iyaye tun kafin ma a haifi ‘ya'yan, akwai tanadi da ya wajaba akan iyaye su. Sannan akwai tanadi na biyu, haƙoƙi shine a yi bayan an yi ne, bayan an haife su. Na daga cikin tanadi da ya wajaba akan kowane musulmi ko musulma mace ta yi kafin ma ta samo wa ‘ya'yanta uba, ko kafin shi uban ya samo wa uwarsa ‘ya, amin, ‘ya'yansa uwa, shine bisa bari mu je gurin mai tarbiyya, mafi iya tarbiyya, manzo Allah. Bari mu je ni da ku mu ce assalamu alaika ya rasulullah, assalamu alaika ya rasul, ya rasulullah, muna tambaya menene yake wajaba akan mu mu tanada kafin mu haifi ‘ya'ya? Kamar manzon Allah yana amsa mana sallallahu alaihi wa alihi sallam, yana amsa wa mata. Yanzu ga mata sun zo gurin manzon Allah suna cewa ya rasulullah, menene abin da ya wajaba a gare ni na in yi don tanada wa ‘ya'yana uba? Kamar ga manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Ko mata da kowanne mata, wannan magana ce ga mutane biyu, da ita wanda za a aura musamman in bazawara ce, ko kuma a'a budurwa ce karama ce, kun ga akwai za a yi da irshadi daga iyaye ko? To idan namiji ya zo muku, man tardawna dinahu wa khuluquhu, wanda kuka yarda kuka amince kuka nutsu, da Allah ku ji, kuka yarda kuka nutsu kuka amince da addininsa. Manzo Allah bai bar kan addini ko ba, a'a ni ai kullum wallahi a can yake sallah, shi ne ba limamin masallacin unguwarmu. A'a, sai manzo Allah ya ce wa khuluqa, da mutuncinsa. Domin me? Ana iya samun mutum da addini amma bai da mutunci. Kun yarda da wannan? Ana iya samun mutum mai addini amma bai da me? Saboda haka Imamu Ali karramallahu wajha, sarkin manzon Allah, mijin yar manzon Allah fa sayyida Fatima, yace fala tusahib akal jahl, a wani baitin a diwan ɗinsa yace fala tusahib akal jahl fa iyyaka wa iyyahu, fakan min jahilin arda haliman hina akhahu, yuqasu al-mar'u bil mar'i idha bil mar'i ma shahu, wa lish-shay'i min ash-shay'i maqayis wa ashbahu, wa lil-qalbi 'ala al-qalbi dalilun hina yalqahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kun ji tarbiyyar gidan manzo Allah. Yace kai musulmi namiji, ke musulma mace, na yi miki hani, in ji Imamu Ali, babu ke babu abota. Wani abota ta fi tsanani? Aure ko? To babu ke babu zaɓen miji. Kai ma ɗan uwa musulmi, babu kai babu zaɓen mace jahila, wawiya, mara addini, mara hankali, mara tunani, mara tarbiyya. Fa iyyaka wa iyyahu, babu kai babu ita, ke ma babu ke babu shi. Yace don me? Fa kan min jahilin arda haliman hina akahu, yace da.